Kabir, kashi na biyar. Ina kwance har na fara bacci sai na ji muryarsu sama-sama. Na tashi na buɗe musu ƙofa suka shigo. Hadiya ce ta fara cewa, "Lallai saken naki yayi yawa. Haka ya gyara mata ɗaki kamar wata amaryarsa." Sannan Rahama ta ce, "Ke Aisha, ina so ki haɗa komatsanki a daren nan ki fitar min daga gida. Idan kuma ba haka ba, zan yi wa mahaifin Elbash waya na faɗa musu ke karuwarsa ce ya kawo ki kika zauna. Kuma na yi imani idan daɗin shi ya ji sai ya kusa tsine masa. Kuma dole ki bar gidan nan, saboda haka ki zaɓi ya rage naki. Ki tafi ba tare da kin kawo mishi fushin iyayensa ba, ko kuma su zo su kore ki a wulaƙantacce." Cikin shishshekar kuka nace, "Kar ki faɗa musu, zan tafi." Miƙewa ne na tattara kayana na fice. Muna tafe tare har muka zo inda za mu rabu. Sannan na ce, "Don Allah ina neman alfarma, ki haƙuri na bar mota ta a nan saboda bana iya long journey da ita. Idan kika bar mota na yi aikin banza kenan, saboda za ki dawo ɗaukar motar ki wata rana. Kar ki damu, ko da na zo ba zan ci gaba da zama da ku ba. Kuma na miki alƙawari ba zan taɓa faɗa mijin ke kika koran ba. Na gode da zaman da muka yi da kuka yi da ni. Kuma don Allah ki yafe min saboda kin shiga tashin hankali a dalilina." Na ja na fice daga gidan. Garin ya yi duhu, ban da kukan karnuka ba abin da kake ji, ga hadari ya haɗo sai walƙiya ake. Tafiya nake amma ban san inda zan dosa ba. Addu'a nake Allah ya ɗauki raina na huta saboda rayuwata ba ta da sauran amfani. Ni ba kuwa bace face annoba. Yes, annoba ce ni, saboda duk inda na je gudu na ake yi. Na yi zurfi a tunani har na hau kan titi ban sani ba. Da gudu yake tafiya ya dawo daga wajen meeting da motoci guda biyu kawai ya fita, shi yake tuka motar da kansa, ɗayar kuma bodyguard ɗinsa ne a ciki. Bai ankara ba kawai ya ji ya buge mutum. Cikin tsananin tashi hankali ya fito ya ɗauke ta da gudu ya sa a mota suka nufi asibiti. Gudu yake kamar zai tashi sama. Tun kafin ya ƙara ya sanar da family doctor nasu saboda ya faru abin da ya faru. Tare da asibitin ya nufa, kafin ya ƙaraso nurse ɗin ta haɗa emergency bed. Suna zuwa ya ɗauko ta da gudu ya shiga ciki da ita. Da sauri nurses suka karɓe ta suka ɗora ta akan gadon. Vital sign aka fara ɗauka, sannan suka yi elevating bed ɗin, aka sa mata oxygen. Aka yi setting na cannula, aka sa mata dextrose saline saboda likita ya ce hyperglycemia ne. Sun ɗauki blood sample na PCV da blood group, sannan aka mata allurai. Duk bayan mintuna 15 ake checking ɗin vital sign ɗinta har suka dawo normal. PCV ɗinta na da aka duba 28%, sai doctor ya ce ba sai an ƙara jini ba. Duk wani emergency care an bata, sai dai har yanzu bata farfaɗo ba. Cikin tashi hankali Mr. Kabir ya ce, "Don Allah Dr. Abdul, ka taimake ni kar yarinyar ta mutu, please." Ya ce, "Kar ka damu, na yi mata scanning ko ta samu internal injury, amma na ga everything is normal, so kar ka damu, insha Allah za ta farfaɗo." Kallon guard ɗinsa ya ce, "Ina ganin ku tafi gida, ni a nan zan kwana." Ɗaya daga cikinsu mai suna Rabi'u ya ce, "Haba yallaɓai, kai ka tafi ka huta, ni sai na kwana da ita." "Ba matsala Rabi'u, ku je kawai, saboda idan na koma ma fargaba ba za ta bar ni bacci ba." "To shi kenan yallaɓai, sai da safe, Allah ya ƙara rufe asiri." Ya ce, "Amin." Ɗakin da aka kwantar da special room ne, gado uku, gado guda ɗaya ne a ɗakin, sai kujera uku seater, sai TV plasma da receiver, sai kuma ƙaramin fridge. Motarsa ya koma ya sa wasu staff maza suka goge jinin da ya zuba, aka yi disinfecting wajen da spirit, sannan ya buɗe boot ɗin motarsa ya ɗauko sabuwar jallabiya fara sal, ya koma ɗakin da Aisha take, ya shiga ya rufe da key, sannan ya shiga toilet ya cire suit ɗin jikinsa ya yi wanka. Da ke toilet ɗin is very neat, sannan ya saka jallabiyar ya fito ya kunna AC ɗin ɗakin. Ya kwanta kan kujera, juyawa ya kalli gadon da take, sai ya ji yana so ya ga fuskarta saboda a cikin duhu ya kalle ta ya kaɗe ta, kuma tunda suka shigo asibitin bai kalle ta ba. A hankali ya ƙarasa bakin gadon yana duba ta ya ganta. A mamaki ya kama shi, a hankali ya furta, "Aisha Ahmad Turaki, ita na buge dama? To ina za ta da tsawon daren nan? Kuma ina motar ta fito da kafa?" Fuskar ta ya zuba wa ido yana kallon ta, a zuciyarsa ya ce, "Tana da kyau sai rashin kunya." Tsaki yayi ya koma ya kwanta. Washe gari da asuba yayi ya tashi yayi sallah, yayi addu'a sosai akan Allah ya bata lafiya. Har nurse ɗin ta shigo medication bata farka ba. Wajen ƙarfe 8:30 na safe doctor ya shiga ya ƙara duba ta, yayi mata RBS, ya ga ya dawo normal. Cikin damuwa Mr. Kabir ya ce, "Yanzu ya zan yi?" "Doctor, kar ka damu, anytime za ta iya farfadowa." "To shikenan, Allah ya taimake ni ma na san iyayenta, bari na kira su ma na sanar da su abin da yake faruwa." Dr. Abdul ya ce, "Okay, bari na je office." Ya ce, "To." Wani sai ɗauka ya fara dialing, an yi picking, ya gaishe cikin girmamawa sannan ya fara masa bayani abin da ya faru. Sai da ya bari ya gama sannan ya ce, "Okay, in dai maganar Aisha kake to ba 'yata bace, amma ni na riƙe ta tun tana jaririya. Kuma yanzu na kore ta saboda kin bin umarni na da ta yi. Kuma ni yau kusan wata 4 kenan ban sa ta a idona ba.
Idan kaga zaka taimaka mata to, idan ka ba za ka iya taimaka mata ba shikenan, ni dai ba ni ba ita. Bai san lokacin da ya kashe wayar ba saboda tsananin mamaki ya ƙara maimaita maganar a zuciyarsa. Ba shi ya haife ta ba, ta bin umarninsa, kuma ba shi ba ita. To me ke faruwa da Aisha ne? Matsawa jikin gadon ya har yanzu tana nan a yadda ya bata. Nan take ya ji tausayinta ya kama shi. Ya daɗe yana kallon ta sannan ya fito zuwa ofis ɗin Dr. Abdul. "Doctor, ina so na je gida ne wanka. So da Allah wa zaka bani ya zauna da ita kafin na dawo?" Zan yi wani sulubin magana. To shikenan. Cikin murna sarkin muryar damuwa ya ce, "Amma doctor, ina tsoron kar wani abu ya same ta. Tun jiya fara banta da abinci ai da tausayi." Dariya doctor ya, "Mr. Kabir, ko ita ce amaryar tamu ne? Na ka damu da yarinyar sosai." "A'a wallahi, kawai dai ina tausayin ta ne." "To kar ka damu, za ta dawo normal very soon." "It's alright, bari na je na dawo." "To shikenan, sai ka dawo." Direba shi ya aika gidan mom ɗinsa aka karɓo masa breakfast, ya yi wanka, ya ci abinci, sannan ya ɗan kwanta saboda jiya bai baccin kirki ba. Duk bayan 'yan mintuna yana kiran Dr. Abdul ya ji ko ta farfaɗo, amma har yanzu shiru. 6 hours later, bayan awa 6, zaune yake ofis ɗin doctor cikin tsananin tashin hankali ke cewa, "Dr. Abdul, kar fa yarinyar nan ta mutu baka sani ba. A ce mutuncin jiya har yanzu bata farfaɗo ba." Kafin yi magana phone ɗinsa ta fara kuka, yana picking ya ce, "Ta farfaɗo. Alhamdulillah, mu je Mr. Kabir, patient ɗinka ta farfaɗo." Da sauri suka shiga ɗaki, likita ya ƙara yi min wasu allurai sannan ya ce a bani abinci na ci. Ni dai bin su kawai nake da kallo. A dangare kawai na gane a cikin su. To me ya saka aka kawo ni nan? Me haɗina da adangare? Nan take brain ɗina ya karanto mu abun da suka faru. Ban san lokacin na saki wani irin kuka ba. A dangare ne ya kama hannuna ya raka ni toilet. Ya bani brush da maclean na yi brush, sannan ya haɗa min ruwa ya fita na yi wanka. Kafin na fito na ga ya ajiye min lotion da perfume da kuma wata shigar blue gown da mayafinta ya fice. Shafa man na yi sannan na ɗauki rigar na sa na fesa turare. Sai da jikinsa ya bashi na gama shiryawa sannan ya shigo ɗakin ɗauke da uban food warmers. Ya ɗauki plate ya zuba min abinci da kansa ya ce na karɓa, na ci. Mamaki ne da kuma tambayoyi fal cikin zuciyata, sai dai ba zan iya tambayar ba. Haɗaɗɗen abinci ne amma ina yin loma biyu na ji ba zan iya ci ba. Kawai sai na ajiye plate ɗin. Wani irin kallo ya watsa min da ba zan iya fassara abin da yake nufi ba, sannan cikin wata unique voice ɗinsa ya ce, "Ba za ki iya ci ba? Na zo na baki?" Ya sallama kawai na furta a zuciyata. Wannan golden voice ɗin fa, ko da mostly idan mun haɗu da faɗa ne muke rabuwa, shi yasa ban san voice ɗinsa ba. "Can't you answer me?" Ya da muryar shi ta daki kunne na. Bayan da appetite ne na bashi amsa a kasalance, "Okay, amma da kin daure kin ci ko kaɗan ne saboda kusan 24 hours kenan baki ci komai ba. Idan kuma akwai abin da ke sha'awa ki faɗa na siyo miki yanzu." Na ce, "Ba komai, na gode." Bayan awa 2 tare suka shigo shi da Dr. Abdul da Suleiman PA. Doctor ya kalle ni ya ce, "Ya jikin?" "Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi." Na ce, "Amin. Na sallame ki, za ku tafi gida yanzu. Akwai drugs ɗin da na rubuta zai baki, ki tabbatar kina sha, kin ji ko?" Na ce, "To shikenan yallaɓai, za ku iya tafiya." "To na gode doctor. Za ki iya tashi ko na taimaka miki?" "Zan iya." "To sauko mu je." Ina fara tafiya na ji jiri yana ƙoƙarin kwasata. Na tafi zan faɗi, da gudu ya riƙe ni. "Ai dama na san ba za ki iya ba, shi yasa na tambaye ki." Tallafo ni yayi muka ƙarasa har bakin mota, ya buɗe min na shiga, sannan ya zagaya ta ɗayan ɓangaren ya zauna. Suleiman PA ya zauna a gaba. Direba, tashi motar. Muka fita daga asibitin. Gabana banda faɗuwa ba abin da yake, saboda ina tsoron kar ya maida ni gida. Phone ɗinsa ce ta fara kuka, yana ɗauka ya ce, "Hello yaya Salma, kin wuni lafiya?" "Lafiya ƙalau bros. Ga bebin ka ta dame da migiya, wai yau throughout baka kira ta ba." "Ayya, bani da ita." "Hello my baby, stop crying. Ko kina so ni ma na yi kuka?" "A'a, daina." "Yauwa, good girl. To uncle, yaushe zaka zo?" "Very soon." "Zaka siyo min ice cream? Har chocolate zan kawo miki." "Thanks uncle. Ba zan ƙara kuka ba." "Yauwa, good girl, sai na zo." Ba mamanki wayar. "Hello my sis, na yi missing ɗinku da yawa wallahi. Maybe ma na shigo Abuja next week." "I miss you too bros." "Okay, sai ka zo, dama ina son ganin ka ne ma na yi maka budurwa. Idan ka zo ma yi maganar." Wata 'yar iskar dariya ya sannan ce, "Good night." Driver ne juyo ya ce, "Yallaɓai, ina za mu?" "Kai mu gida." Muna zuwa ya matsa remote, katon gate ɗin ya buɗe muka shiga. Shi ya taimaka min muka shiga har cikin gidan. Shi ya taimaka min muka shiga har cikin gidan. Faɗar kyau da tsaruwan gidan ba zai yiwu a nan ba. Ni da na ce Allah ya mana arziki na halal. Wani ɗaki ya shiga da ni na zauna a bakin gado. Sannan ya kalle ni, "Me kike sha'awa a kawo miki kici?" Na yi shiru. "Aisha, da ke nake magana fa." Wayyo Allah, na ce a zuciyata, mutumin nan yana neman kashe da unique voice ɗinsa. Ashe wasu irin qualities yake ɗauke da su shi yasa 'yan mata suke manne masa. "Can't you answer me?" A firgice na ce, "Ice cream." Wani shu'umin kallo ya watsa mai ya ce, "Ice cream abinci ne? Mostly idan na sha da cake shikenan, ba sai na ci wani abu ba." Fita ya kawo min da cake ɗin ya fice. Ni ma ina gama sha na kwanta. Ban farka ba Sai asuba ina tashi ne alwala ne sallah da kiyasa an shigo min da trolley na, sai na buɗe na ɗauko Alƙur'ani na fara karatu daga Yusabbihu zuwa ƙasa. A masallacin gidansa yayi sallah da ke akwai liman yana biyan sa duk wata, su har maƙotan gidansu ma suna zuwa sallah masallacin. Yana shiga falon ya ji ƙira'ata mai daɗin gaske tana tashi, kawai sai ya samu waje a falon ya zauna yana bin surar da take a hankali da ke shi ma ya sauke. Haka ya ta bin duk surar da nake karantawa har sai da na kai suratul Nazi'at. Kawai sai kuka ya ci ƙarfi na, nan take na fara addu'a: ya Allah, ka fi kowa sanin halin da nake ciki. Ba ni da kowa. Allah, ka fi kowa sanin ba wani mutum da zan iya nuna a matsayin ɗan uwana na jini na. Ya Allah, ka sani tunda na zo duniya ban ji ɗumin da ake ji a gun mahaifiya ba. Idan har iyayena suna da rai, ya Allah, kai gaggawar haɗa ni da su. Idan kuma ba sa raye, kai gaggawar ɗaukar raina na bi su inda suka tafi. Kuka sosai nake har na kasa controlling kaina. Ji na an riƙo ni. Ina ɗagowa muka haɗu da shi. Aisha, me ya same ki? Ko jikin ne? Nace a'a. To faɗa min me ya faru? Nace ba komai. Are you sure? Ba abin da yake damun ki? Nace eh. To kar na ƙara jin kukan ki, kin ji? Nace to. Ina fita na je na yi wanka, na sa wasu riga da skirt na atamfa. Pink and white ne kalar atamfan, sai na ɗauki hijab pink na saka. Na ɗauki handbag ina ɗayan hannuna kuma na ja trolley ina na fice daga ɗakin. A falo na same shi ya zubga uban tagumi. Na ce ni zan je na tafi. Na gode da taimako na da kai. Allah ya saka maka da gidan aljanna. Har na juya na fara tafiya na ji ya ce Aisha, tsaya. Cak na tsaya ba tare da na je ba. Wani irin sauri kike zaki tafi baki karya ba? Daga tafiya na dawo ne, ko gida ban je ka buge ni ba. So na san yanzu hankalin 'yan gidanmu dole ya tashi. Yes, I see. Hankalinsu yana tashi, amma ko media ba su ba da cikiyar ki ba yau kwana 2. Zo ki zauna, akwai magana da nake so na yi da ke. Ban yi musu ba, na je na zauna. Sannan ya dube ni ya ce ba baki mamaki da na taho da ke gidan nan instead of na wuce da ke gidanku? Ya ci gaba da magana, washe garin ranar da abin ya faru na kira dad ɗinki na yi mishi bayanin cewa na buge ki da mota kina asibiti unconscious. Maimakon ya tausaya yadda kowane uba yake wa ɗansa idan abu ya faru, sai ya jefe ni da wasu maganganu da nake son jin amsar su daga gare ki. Aisha, zan tambaye ki, bana son ki min ƙarya, saboda ba mutumin da na tsana irin munafiki, maƙaryaci da kuma mai cin amana. So please, I want you to tell me the truth. Tambaya ta farko, wani irin umarni dad ɗinki ya baki kika ki? Ya ce rabonsa da ke kusan wata 4 kenan. A gidan wa kike bayan kin bar gidansa? Sannan daga ina ke lokacin nan kaɗai ki? Cikin nutsuwa na fara bashi labarin tun daga ranar da deputy governor ya ce yana so na, korata da daddy ya zama a gidan Elbash ɗin da na fara, da kuma korata da matar Elbash ɗin ta yi, wanda shine sanadiyar fitowa ta har ka kaɗe ni. Sai da ya zub da hawaye dan tausayi sannan ya ce kin tabbata labarin da kika faɗa min gaskiya ne? Na ce eh. Ya ce to kar ki damu, na ji duk addu'ar da kika yi ɗazu, ba zan ɓoye miki ba. Da na tsane ki saboda rashin kunyar da kike yi min da kuma tozarta ni da kika yi a media. Amma yanzu na haƙura kuma zan taimaka miki. Zan baki ɗaya daga cikin gidaje na ki zauna. Zan nemo miki wata tsohuwa wacce za ta dinga aiki a gidanmu. Mutuniyar kirki ce, ku zauna tare, sannan zan ɗauke ki aiki a matsayin sakatariyata. Amma ina so ki tsare mutuncin kanki. Insha Allah zan yi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Idan ya so Monday sai ki fara fita. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma like, mu haɗu a page na gaba.